Bismillahirrahmanirrahim. Daga Allah ne, kashi na 48. Wani irin rawa hannuna ya ɗauka yayin da idona ya cika da ƙwalla. Baki buɗe na kasa rufewa tsabar kiɗimewa. Sake tambayar Sabrin nake, ƙara kuma jaddada min take. Ta fi ni sanin labarin da na zo mata da shi. Kai tsaye kuma take sake faɗin, kuma aure tsakaninku babu fashi Indo. Dan idan Alhaji Mamman bai ƙyamaci auren ki ba, to wallahi ke biki isa kin fasa auren shi ba. Don haka kar ma ki sa a ranki wai magana za ta rushe, magana tana nan daram. Kasa gaskata tunanina nake, hakan ya sa na datse kiran. Na fi 20 minutes ina bin wayar da kallo, ina nazari akan kalaman Sabrin. Tunanina ya tsaya ne akan Sabrin, babu soyayya ta a tare da ita. Cutar da ni kawai take da mafarkin yi. Babu abin da ya fi tsaya min irin yadda take rantsuwa akan aurena da Alhaji Mamman babu fashi. Tashi na yi jiki babu ƙwari na fita makwancina, dan Allah ya sa na hama. Na Allah ya sa gama duk wata ɗauka mai muhimmanci na gama ta. A daren ranar bacci kasa ɗauka ta yayi, hawaye nake ina tunanin ina ma tunani zai dawo. Na tuna rayuwata ta baya, na san ko babu komai, ko babu yawa zan iya cin karo da mutanen da suka fi Sabrin muhimmanci a rayuwata. Ina ma baya za ta dawo min kan Sabrin ta ga ba ni da kowa, shi yasa take shirin tozarta ni. Akan me za ta shirya min gadar zare kan na yarda da ita? Da lafiya da ƙuruciyata za ta haɗa ni da tsoho, tsohon ma nakasashe. Kosawa na yi gari ya waye na koma gida, so nake na tabbatar da Sabrin ba ƙwaya ta sha ba cikin daren jiya. A zaune ta shigo ɗakin ta tarar da ni, wajen ƙaramin madubinmu ta nufa don daga wanka ta fito. Ganin hakan, ganin ban kula ta ba kuma babu walwala a fuskata, ya sa ta faɗin, "Sannu da dawowa amarya." A hankali na ɗago kaina na kalle ta, sai da na ɗau lokaci ina kallon ta kan na ce, "Anti Sabrin, me yasa kika zaɓi cutar da ni kan kin ga bani da kowa sai ke?" Cike da rashin nuna fahimta ta ce, "Indo, ni kuma cutar me na yi miki?" A zafafe na ɗago kaina a sanda hawaye suka fara wanke fuskata na ce, "A ce ke da bakinki ba kya jin kunya kike ce min kin san Alhaji Mamman na da HIV kuma kike rantsuwa akan aurena da shi babu fashi. Shin Anti Sabrin kin fara shaye-shaye ne?" Na yi magana ina sake fashewa da kuka. "To ke a tunaninki mutumin kirki zai yi lissafin aurenki ne? Na ɗaya ga ki 'yar fim, na biyu ga ki biki san asalinki ba. Yadda kika san daga sama kika faɗo. Na uku duk wata nasaba da ke ja a auri mace, Indo baki da shi, tarbiyya, ilimi, dukiya, wanne kike jin kin kai a kai? Ni a haka magani nake, Alhaji Mamman ya taimaki rayuwarki da ke ƙare rayuwarki a gallafiri gwara ki ƙare a gidan aure. Idan Allah ya baki sai ki ga kin yi tsayin rayuwa, kin haifi yaran da za ta tuna ki a matsayinki na wacce ba ta da kowa a ganina. Anti Sabrin, daman kin shirya hakan ne don ki goranta min? Yarjejeniya kuka yi da Allah akan haka zai bar rayuwata? Wai ko kan kin ga ina ƙarƙashin ki ne yasa kike son taka dokan wuyana yadda ranki ke so?" Babu tunani ita ma ta ce, "Ƙwarai kuwa, inda kin ɗauke ni a matsayin masaki ko hana ki, to dole ki auri Alhaji Mamman. Idan kuma ba haka ba me zai faru?" Kallo na ta yi na ɗan lokaci kan ta ce, "Kowa sai ya kama gaban shi. Ina nufin ki fita ki bar rayuwata tunda ke ɗin ba dole ba ce. Daman ba wata rana kike min ba." Tashi na yi na ƙarasa inda take kan na ce, "Ashe korata kike so ki yi daga gidan karuwai. Kina son wulaƙanta ni, sai dai kuma ni da ke duk abu ɗaya ne. Kin manta ke ma zaman kanki kike yi a gidan karuwai, ko ke ma kin manta sana'ar rawa da waƙa kike yi, hasali ma a wajenki na gaje ta. Asalinki kuwa ni da ban san Kaina ba, na fi ki kwanciyar hankali. Don kasancewarki mai asali mai bai amfana miki da komai ba. Sannan ina da buƙatar namiji don killace rayuwata. Sabrin, kin fi ni buƙata. Don ke ce kike gallafiri, kike yawo tun tasowarki. Baki san wani abu ba mai suna gata. Ni kuma ina ji a jikina ko yau tunanina ya dawo jikina sai na fi ki gata da samun cikakkiyar nasaba. Don haka ki je, Alhaji Mamman zai taimaka idan ya aure ki. Zan bar rayuwarki kamar yadda kika buƙata. Ki sha shagalinki, Anti Sabrin, iya iyawarki. Daga haka na wuce na barta. Banɗaki na shiga na yi wanka, ƙaramar jakata na samu na haɗa kayana. Daga nan har ita kuka muke, don kamar yadda gorin da ta ai min ya sa ni kuka, haka ita ma nawa ya sa ta kuka. Yanzu Indo, kin zaɓi bari na akan zaɓin da na yi miki? Wallahi Indo, ban yi haka don na cutar da ke ba. Akwai dalilin da ya sa na fahimtar dole auren Alhaji Mamman shine rufin asirinki. Ina tsoron ki je ki yi ba wan ba ƙanin. Tamkar tatsuniya nake jin kalamanta a kunnena. Duk ya ce ta so min wasa da hankali ban ba ta fuska ba. Nan na yi tafiyata na barta don na fahimci ita ɗin ƙina take ba kuma ta son ci gabana. Har waje ta biyo ni, ganin da gaske nake tafiya zan yi yasa ta ce, yanzu Indo, ya kike so na yi da alƙawarin da na yi wa Alhaji Mamman? Indo, ni za ki watsa wa ƙasa ido kan kin samu kanki? Sai wannan karan na yanke shawarar tanka mata da Allah da ya haɗa ki da ni har kika taimake ni shi kike goranta ma, domin kuwa ni na san hakan daga Allah ne ba daga Indo ba. Ki bar ni na ji da abin da ke damuna. Maganar auren Alhaji Mamman kuma, Anti Sabrin, ai ke ma mace ce, kuma duk inda zai sa ya aure ni dan shi ke ma kina da shi, mai bi ma nafi naki ya fi nawa komai da ban ƙarasa ba sakamakon marin da ta kife ni da shi tana faɗin, yaushe idon ki yayi kaurin da har zaki ce zaki ke faɗa min son ranki? Wallahi Sabrin, muddin hannunki ya ƙara kuskuren maimaita marina, wallahi Allah sai na rama, kuma wallahi zan iya yi wa hannunki illa. Kan kawai kin taimake ni sai kike min gadara da rayuwa. Halitta ta kika yi ko kuwa haifata kika yi, babu wanda kika yi a ciki. Kamar yadda kika taimake ni, ke ma an taɓa taimakon ki. Idan ma ba a taɓa ba, ni na san wata rana za a yi miki. Ko don ki fahimci Allah yana iya ikon shi, yana iya ikon bawansa ta silar wani. Kuma ni ɗin da kike nuna wa gadara, wataƙila wata rana na yi miki amfanar da ba za ta haɗu da kalar wacce kika yi min ba. Ki bar ni na tafi tun kafin mu yi kare mu ƙare jini, tun kafin mu yi kare jini biri kare. Don wallahi kika ci gaba da tunzura ni, na rantse da Allah zan baki mamaki. Jiki a sanye take bina da kallo kan ta ce, to na ji, na fahimta na yi kuskure, don Allah ki yi haƙuri ki taho mu koma gida. Har abada ni da zama a gidan karuwai ana goranta min. Daga haka na wuce na barta baki sake. Sauri nake tamkar ina da wajen zuwa. Bani da burin da ya wuce bacewa ganin Sabrin da nake nadamar sanin da na yi mata a rayuwata. Na yi kuma alƙawarin ba zan ƙara ba wa wani damar da na ba Sabrin a rayuwata ba, domin na fahimci mutane ba sa taimako don Allah. Ba kuma zan bar sana'ata ba, don ina da buƙatar gina kaina ta yadda ko babu kowa a rayuwata ba zan damu ba. Wannan dalilin ya ƙara tunzura ni nake duk abin da aka umarce ni a sana'ata don asilar aikin na rabu da Sabrin wacce nake wa kallon dangi da bani da kamarta. Aikina shi ne kaɗai abin da ya rage min wanda ke sa ni nishaɗi. A cikin zuciyata nake jin zafin rashin tunanina da na yi yayin da na fi tunanin koma ba ni da kowa ni tun asalina.
Na yi kuka, na zubar da hawaye babu adadi, na ambaci Allah har babu iyaka akan ko na sakan ne ya dawo min da tunanina. Kullum addu'a nake kan Rabbi ya kare ni daga dukkan wani sharri, sannan ya kawo min mafita ta inda zato bai taɓa zata ba. Duk abin da nake hakan bai hana ni ɓata dare a kullum gaban Ubangiji, don kuwa ina damuwa da rayuwar da na tsinci kaina, wacce duk yadda ka kai da son killace kanka dole sai ka sami rauni ta wani ɓangaren. Duk yadda zuciyata ta kai ga son kare kanta, ban sami damar hakan ba kuwa harkar fim ta zama ƙaddarar da ta afkowa rayuwata. Amma mafi girman abin da ya hana ni barinta shine ko ma na barta ban san inda zan tafi ba. Allah ya sani ni kam komai na ƙaddarar rayuwata daga Allah ne. Wallahi da ina cikin hayyacina duk wuya ba zan zaɓi sana'ar rawa da waƙa ba. Kawai na ga da yawa waɗanda ba su da mafaka, wasu daba suke, wasu kuma karuwanci. Sai nake tunanin ko da me kuma ni zan ƙyamaci sana'ar fim. Sana'ar da tsananin rashin gata ya sa ta zamar min rufin asiri, domin kuwa ta sularta abubuwan da na rasa suka dawo gare ni, kuma ta silar Sabrin na shigo ta da tsafta, don kuwa na ji ban san wani kantawaye ba. Tsayin daka Sabrin ta tsaya min har sai da ta haɗa ni da manya a harkar masu yi don Allah. Tana nan Sabrin ta yi min abin da Allah ne kaɗai zai iya biyanta. A yanzu kullum addu'ata shine Allah ya dawo min da tunanina ya kuma kawo min mafita da zan samu ‘yancin killace rayuwata, don wallahi ni na san sana'ar fim ba ta dace da ni ba. Duk abin da na samu ina ƙarar da shi ne ga marayu ko marasa ƙarfi, don ban manta alherin da ke cikin sadaka ba. Ubangiji kuma ba zan taɓa daina kiransa ba. Na san cewa zai amsa min wata rana, domin shi ne mafi jin buƙatunmu. Yau da gobe ta fi ƙarfin wasa. Hausawa sukan ce yau da gobe kayan Allah. A kwana a tashi ta kori koma. Cikin shekara guda abubuwa da yawa sun faru wanda mafi yawa ba su da daɗi. To kuma daman sunnar rayuwa kenan. Komai ya yi farko zai yi ƙarshe, kuma daman duk mace da ke yawo a titi cikin mabambantan mutane da garuruwa dole sai ta yi haƙuri ba na wasa ba. Duk da ɗaukakar da na samu cikin ƙanƙanin lokaci, wulaƙanci da tozarci cikin ƙosa 100 bai fi kaso 10 nake fuskanta ba. Don na sami wata iriyar ɗaukaka wacce ni kaina ban san daga ina take ba. Ta ko ta ina nasarar ɓullewa rayuwata take. Don kuwa a cikin wannan ƙanƙanin lokacin fuskata ta zaga inda mai zato bai taɓa zata ba. Amma batun dangi ko wani wanda ya san ni har yanzu ban samu ba. Kullum burina wata rana na ci karo da mahaifina ko dangina sun zo sun neme ni, amma shiru kake ji. Tun abin baya damuna har ya dawo damuna. Yanzu ma ba ni da damuwar da ta fi shi. A yanzu ko addu'a nake yi kasawa nake, sai dai na zube a gaban Ubangiji ina kuka ina tambayar shi yaushe haske zai ɓullo rayuwata, yaushe abubuwan da na rasa za su dawo gare ni. Duk yacce ɗaukaka ta kai ga haskaka ni a duniya bai ɗauke min hankali daga mafarkin son ganin wani nawa ba, don kuwa cikin rashin da na ɗanɗana har da na rashin tunanina, kuɗi, matsayi kusan ƙara min ƙuna suke, don gani nake duk abin da Allah ya bani, amma na rasa wanda zai zo gare ni ya ce shi ne kaza nawa. Ko dai Allah ya ban wannan ɗaukakar ce don ya zama kamar dan na Dannar ƙirji a gare ni ko dai da gaske. Hasashe na bani da kowa zai tabbata. An sha goranta min a kan rashin asali musamman ga abokan sana'ata waɗanda suke jin haushina kamar su cinna min wuta, don ma wani abin ana ragewa don babu wanda bai san mugun fushina ba. Haisam AA Maƙarfi a hankali yake tafiya cikin shigar suit fara ƙal, gaba ɗaya farar shiga ce a jikinsa, cike da damuwa yake tafiya, kana kallon shi ka san akwai abin da yake ran shi da zuciyar shi. Duk da shi ɗin mutum ne mai cikakkiyar haiba da kamalar da ke sa ka fahimci siffar shi ce a haka. To masu sauraron mu, za mu dakata a nan sai mu ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin.